Labaran ƙarshen mako.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin labaran ƙarshen mako wanda ni Auwal Ma'arazu zan gabatar. Ga kanun labaran. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai mata biyar na jami'ar Fuduma. An buƙaci maniyyata aikin hajji na shekara ta 2024 a Katsina su kai kuɗin ajiya na naira miliyan 3. Gwamnatin Malam Dikko Radda za ta ɗauki nauyin ɗalibai 'yan asalin jihar Katsina zuwa karatu ƙasashen waje. Za a yi ma ma'aikatan ƙananan hukumomi a jihar Katsina binciken ƙwaƙwaf na keke da keke. Ministar Jin Ƙai ta fashe da kuka a Gusau, jihar Zamfara. Farashin shinkafa na ci gaba da faɗuwa a jamhuriyar Nijar. Wasu mutane da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne daga daji ɗauke da makamai sun shiga gidan wasu ɗalibai mata na jami'ar Fuduma da ke garin Dutsen Ma suka kuma sace mutum biyar a cikinsu. Kamar yadda muka samu, 'yan bindigan sun shiga gidan ɗaliban ne a daren Kamar yadda muka samu, 'yan bindigan sun shiga gidan ɗaliban ne a daren ranar Laraba. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 2 na daren Talata wayewar Laraba. Ya faru ne a gidajen kwanan ɗalibai da ke bayan makarantar Maryamu Ajiri, a inda ɗaliban suka kama hayar gidaje da suke kwana. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta hannun mai magana da yawunta ASP Sadiq Aliyu Abubakar ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an kuma kama mutum ɗaya da ake zargin yana ba 'yan ta'addar bayanan sirri. Sannan an kama wasu mutane da dama da ake zargin da sa hannunsu aka sace ɗaliban na jami'ar Fuduma. Rundunar 'yan sandan ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike tare da tsaurara tsaro don ceto ɗaliban da sauran mutanen da 'yan ta'adda ke tsare da su. Hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Katsina ta buƙaci maniyyata aikin hajjin na shekara mai zuwa ta 2024 da su ba da kuɗin ajiya na naira miliyan 3. Shugaban hukumar na jihar Katsina, Alhaji Suleiman Nuhu Kuki ne ya bayyana hakan ga manema labarai a ofishinsa ranar Alhamis. Alhaji Suleiman Nuhu Kuki ya kuma sanar da cewa jihar ta samu yawan kujerun aikin hajjin shekara ta 2024 kimanin mutum 4,513 daga hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa, NAHCON. Kazalika, hukumar ta sanar cewa an fara biyan kuɗin ajiya na naira miliyan 4.500 ga duk maniyyacin da ke da burin sauke farali a baɗi shekara ta 2024. Shugaban hukumar ta kula da aikin hajji ta jihar Katsina, Alhaji Suleiman Nuhu Kuki, ya sanar da cewa gwamnatin jihar ta amince da a fara rijistar maniyyata aikin hajjin baɗi ta shekara ta 2024 tare da karɓar kuɗaɗen ajiya na waɗannan maniyyata. Ya yi ƙarin hasken cewa maimakon saka kuɗin ajiyar na jimillar naira miliyan 4.5, gwamnatin jihar Katsina ta sauƙaƙa, inda ta ce ko da naira miliyan 3 ana iya fara ajiyewa. Daga bisani a riƙa sanyawa kaɗan-kaɗan har su cika naira miliyan 4.5 don duba da yanayin tattalin arzikin da ake ciki. Kamar yadda majiyarmu ta Zamani Media Crew ta ruwaito. Shugaban hukumar ya ce maniyyata aikin hajji na baɗi na da daga nan har zuwa watan Disambar shekarar nan da za su zuba kuɗaɗen ajiyar tasu na aikin hajjin. Alhaji Suleiman Nuhu Kuki ya ce Najeriya gaba ɗaya an samu jimillar kujerun aikin hajji 95,000 daga ƙasar Saudi Arabia kamar yadda aka yi a shekarar nan ta 2023. Shugaban hukumar kula da aikin hajjin ta jihar Katsina ya ce a yanzu haka kuma ana nan ana ci gaba da biyan kuɗaɗen waɗanda suka fara ajiye kuɗi a hukumar ta aikin hajjin da ya gabata, amma ba su samu damar cika kuɗin ba har lokacin aikin hajjin ya wuce. Sai ya yi kira ga maniyyatan aikin hajjin da su riƙa mu'amala kai tsaye da jami'an hukumar kula da aikin hajjin don gudun faɗawa hannun 'yan damfara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Hajiya Binta Ola, jarumar fim ɗin Hausa, rasuwa. Kamar yadda Zamani Media Crew muka samu, Hajiya Binta Ola da kanta ta kira al'umma masoya Annabi tana sanar da su cewa washe gari take gudanar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma a tsakar daren Allah ya amshi rayuwarta.
Duk wanda ya zo da safiya da nufin karatun maulidi sai dai ya iske gawarta. Amma duk da haka hidimar da ta yi wa ma'aiki ba a rufe ta ba, sai da aka yi bikin maulidin da aka raba abubuwan da ta ƙulla aka kyautata ta hannunta a ƙarshe sannan aka binne ta. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama, Allah ya sa ta huta. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, ya amince da a fara tattara takardun neman guraben karatu wato scholarship daga ɗalibai 'yan asalin jihar Katsina zuwa jami'o'in ƙasashen waje wanda gwamnatin jiha za ta ɗauki nauyinsu. Kwasa-kwasan da za a karanta su ne karatun ilimin likita wato MBBS, karatun ilimin ƙirƙire-ƙirƙiren na'ura mai ƙwaƙwalwa da ke da kaifin basira wato Artificial Intelligence, karatun ilimin tattalin arziki da ke da alaƙa da halittu da tsirrai wato Bioeconomy. Ɗaliban da suke da sha'awar shiga shirin su kasance suna da takardu kamar haka: takardar sakamakon gama makarantar sakandare WAEC ko NECO a zama guda, da yabo wato credit aƙalla 8 a darussa kamar haka: darasin ilimin ƙwaƙwaf (Physics), darasin ilimin haɗa magunguna (Chemistry), darasin ilimin sanin halittu da tsirrai (Biology) ko na ilimin aikin gona (Agric Science), darasin Turanci da darasin lissafi, sai darasin ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa a inda ke da buƙatar haka. Gwamna Dikko Radda na jihar Katsina ya ce gwamnati za ta binciki dukkan ma'aikatan ƙananan hukumomi a wani ɓangare na matakan tabbatar da inganci da kuma kawar da zamba a harkokin kuɗi na ƙananan hukumomi. Gwamnan ya sanar da tantance ma'aikata ne a wata ganawa da ya yi da shugabanni da ma'aikata da kuma ma'ajin kuɗi na ƙananan hukumomi 34 na jihar. Mun samu ƙorafe-ƙorafe da dama kan biyan albashin ƙananan hukumominmu wanda ke da matuƙar tayar da hankali. Don haka muna son tsaftace tsarin ƙananan hukumomin a jihar mu mai albarka, a cewar gwamnan jihar Katsina. Ministan Jin Ƙai Dr. Betta Edu ta fashe da kuka a lokacin da take ganawa da matan Jami'ar Tarayya ta Gusau guda 16 da aka ceto cikin su 25 ɗin da 'yan bindiga suka sace lokacin da ɗaliban ke barci a ɗakunansu wanda ke kusa da jami'ar. Rahotanni sun ce ministar ta gana da matan ne a lokacin da ta kai wata ziyarar yini biyu a jihar Zamfara domin jajanta masu bisa ga abin da ya afku na sace ɗaliban. A jawabin da ta gabatar a yayin jajantawar, Edu ta bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana mai yi masu jaje bisa ga wannan ibtila'i, sannan ya kuma lashi takobin tabbatar da kawo ingantaccen tsaro a jihar ta Zamfara da ma yankin Arewa da ƙasa baki ɗaya. Farashin shinkafa na ci gaba da faɗuwa a jamhuriyar Nijar. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewar farashin shinkafa zai ƙara sauka ƙasa a ƙasar. Labarai daga Nijar ɗin na ci gaba da bayyanar cewa duk da ana mulkin soji a ƙasar, amma haka bai hana manyan tireloli kimanin 400 maƙare da kayan abinci isa a babban birnin ƙasar na Niamey ba, wanda daga nan za su kuma isa zuwa sauran jihohin ƙasar. Manyan motocin dai na 'yan kasuwa waɗanda suka taso ne daga Burkina Faso, wasu kuma daga Mali. Tuni sun sauke lodinsu a cikin ƙasar ta Nijar. Zamani Media Crew ta ruwaito hakan. Rahotanni sun ci gaba da cewar ana sa ran wannan matakin na gwamnatin sojin ƙasar wato na barin abinci irin su shinkafa shigowa ƙasar zai ƙara karya farashin shinkafa da sauran cimaka, musamman ma da gwamnatin ƙasar ta rage wa 'yan kasuwa kusan kaso 25 na harajin shigo da kayan abinci daga ƙasashen ƙetare.
Labaran wasanni.
Manchester City na sane da cewa ɗan gabanta Erling Haaland yana da burin takawa Real Madrid leda, amma kuma take son tattaunawa da shi kan tsawaita kwantiraginsa da zai ƙare a watan Yuni na shekara ta 2027. Barcelona na duba yiwuwar ɗauko aron Lionel Messi a watan Janairu idan ƙungiyarsa Inter Miami ta kasa samun gurbin wasannin Kofin Amurka na MLS. Chelsea na jira ta ga ko ɗan gaban Najeriya Victor Osimhen zai ƙulla sabuwar yarjejeniya da Napoli, kasancewar har yanzu shi da wakilinsa ba su yanke shawara kan ci gaba da zamansa a ƙungiyar ta Italiya ba. Brentford na duba yiwuwar zawarcin ɗan wasan tsakiya na Southampton Carlos Alcaraz a watan Janairu, kasancewar daman tun a watan Janairun ƙungiyar ta rasa ɗan Argentinian.
Za ta neme shi ne duk da cewa matashin mai shekara 20 ya ƙulla sabuwar yarjejeniya a ranar Juma'a. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan satin, sai kuma wani satin idan Allah ya sake haɗa mu. Ni da na gabatar, Auwal Maharazu, tare da abokin aiki na Suleiman A. Suleiman.
Sunana Alawiya. Aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu, musamman YouTube channel ɗinsu. Akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.